Kiɗabar da ya da shi, kaman faɗin Allah, kaga Ƙur'ani ce wa ma ajalaka an qaumika ya Musa. To kaga nan Allah yana magana ne da Annabi Musa ko? To shikenan, to ka je Qur'ani ka duba ka ga sau nawa Allah yi magana da Annabi Musa, ƙwaya nawa ce magana da yi da shi, ƙwaya nawa ce magana da yi da Annabi Adamu, ƙwayoyi nawa yi magana da Annabi Nuhu. To shi ko Qur'ani in ka je kana neman wakilin suna da Allah yi magana da shugaba, she ka samu guda 124,000. Adadin annabawan da ya aiko, adadin yawan magana da yi da manzo Allah ciki. Ko ina, ko ina zancen sa yake. Tun sanda aka buɗe aka yi hamdala, aka yi alhamdulillahi rabbil alamin, Fatiha ta ƙare, sai ya ce alif lam mim zalikal kitab. Wancananka, ma'ana wannan littafi da nake gaya maka ya Muhammadu, wai ba wanda ya sa magana da shi sai da shugaban. To tun da kazalikan nan kaulasan ɗin nan sunan manzon Allah ne, yana gaya masa cewa kaf yawan halitta ba su isa in yi maganar Qur'ani da su ba, kai nake gayawa, kai nake saukarwa. Idan ga maimaitawa anzalna ilayka zikira litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Ni na saukan maka da alqur'ani, inji Allah, ni nake gaya maka. To idan kana so ka san girman sha'anin wannan abun, sai ka tafi guraren da Allah ya ajiye alamomi na sirrin almaluku, ma'ana fada sarakuna kenan. Sai ka je fada, ya girmama shi, ya girmama shi gurin haihuwarsa, ya girmama shi wajen tasowarsa, ya girmama shi a wajen aurensa, ya girmama shi a wajen hijirarsa, ya girmama shi a makomarsa Madina. Ba wannan ba ma, ya girmama shi bayan yayi wafati. Kullun girmansa karuwa yake yi, kullun darajar gami zuwa wasu maganganu da za su hallakar da mutane. Inda shi dai duk magana mai magana ba za ta sauke masa daraja ba. E, komai ƙoƙarin mutum, a kushe shi, a kushe ya kaza, a kushe kaza, a ce kaza, a ce kaza, wallahi tallahi darajarsa kullum gaba take yi, ba ta yi ƙasa ba. To da haka wanda duk ya haka Allah ya tsine masa albarka.
وأجرينا حكمه في ميراثه وغير ذلك حكم الزنديق.
To za mu gudanar da hukuncin zindiki akan a cikin gadansa da wani wancananka.
إذا ظهر عليه.
Idan hakan ya tabbata a gare shi.
وأنكر أو تاب.
Ya ce ba haka ba ne ko ku ya ce ya tuba.
فإن قيل.
To idan aka ce.
فكيف تثبتون عليه الكفر ويشهد عليه بكلمة الكفر؟
Ya za ku tabbatar da kafirci ga mutum ai mai shaida da kalmar kafirci?
ولا تحكمون عليه بحكمه من الاستتابة وتوابعها.
Ba za ku yi masa hukunci da hukuncin wanda suka yi kafircin ba, wanda yi ridda. Yanzu wanda ya fita daga addini ai za a ce a nemi tubansa. Wani abin da ka shiga ɗin nan ba abu ne mai kyau ba, fita ne daga addini, ka tuba. To amma a maganar taɓa martaba annabi ba a ce mutum ya tuba ba. To shine nan alƙali ya ce in wani mai tambaya yi mana tambaya a nan ya ce me yasa mutum ya faɗi kalmar kafirci ta keta alfarma annabi, amma ba za a ce ya tuba ba bayan duk wanda yi kafirci cewa ake ya tuba. To.
قلنا نحن وإن أثبتنا له حكم الكافر في القتل.
To sai mu ce mu ɗin nan dai ko da mun tabbatar masa da hukuncin kafiri a cikin kisa a ce a kashe shi.
فلا نقطع عليه بذلك لإقراره بالتوحيد والنبوة.
To ai ba zai yiwu mu ce kafiri ba, za mu yanke yanke mu ce kafiri ba ne. Me yasa?
Li iqrarihi bit tauhidi, ai ya taba cewa la ilaha illallah. Malam, kaji yadda ake tafiya akalla kowane abu ajiye shi a fagensa ko? Kaji yadda ake ajiye kowane abu a layinsa. Tunda ya taba cewa la ilaha illallah, ya yadda kuma annabin nan annabin Allah ne, illa yanzu ya samu zamiya da ya jefa bakan magana ga gare shi, kuma hukuncinsa shine a kashe shi. To don haka maganar a ce a nemi tubansa, to ba haka hukuncin yake ba.
وإنكاره ما شهد به عليه.
Da kuma inkarinsa abin da aka yi shaida a gare shi. Shi sa kaga malam haɗari ne haka kurin mutum wani ya ce da wani kafiri. Waye kai ka? Tun daga Sayyidina Usamatu ya kashe wani a fagen yaƙi, bayan kwa ya ga ya ɓuya, idan musulmi ya taho sai ya farɗe maciki. To shi ma suka gan shi da shi da wani abokinsa suka yi masa kwanto, suka riske shi, suka danke shi. Shi ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Ya ce a'a, wallahi ba da gaske ka faɗa ba, buya kai kake ta kashe musulmai. To yanzu da ka ga makami a hannunmu mun kama ka, mun fi ƙarfinka, ka faɗi kalmar shahada, sai suka kashe shi. Sai labari ya je gurin shugaba, wani ne kurin ya tsaya a bayan bishiya, sai musulmi ya zo ya farɗe maciki. To shine muka yi ƙoƙari muka danke shi, amma muna kama shi ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. To amma da yake mun tabbatar ba da gaskiya ya faɗe ta ba, mun kashe shi. Sai shugaba ya ce a qataltahu ba'da an qala la ilaha illallah. Wa ya gaya ma ya ce ka kashe shi bayan ya ce la ilaha illallah? Ai saboda ya ɓuya kashe mutane yake ta yi. Manzo Allah ya ce a qataltahu ba'da an qala la ilaha illallah. Ka kashe shi bayan ya ce la ilaha illallah. Ce to ba da gaske yake ba. Ki halla shaqaqta an qalbi, ka tsaga zuciyarsa ka gaba da gasken yake ba. Nisa mutane kowa ya shagalta da manufofin addini na gaskiya. Gaskiya. To kaga wannan hadari ne babba. Hadari ne babba. Manzo Allah ya ce ka tsaga zuciyarsa, gane wannan sai Allah malam. Wanda haka tun da ya ce la ilaha illallah, to ba ruwanka da shi. Umirtu an uqatila an-nas hatta yashhadu an la ilaha illallah. Fa idza fa'alu zalika, manzo Allah ya ce asamu minni dima'ahum. Duk jinin su ba ni ba tabawa. Wa amwalahum, da dukiyarsu. Da dukiyar mai la ilaha illallah, da jinin mai la ilaha illallah haramun ne kar wani ya taba. Da mutuncinsa kar a taba. Ta.
وإنكاره ما شهد به عليه.
Da kuma inkarinsa abin da aka yi shaida da shi a kansa.
أو زعمه أن ذلك منه وهلا ومعصية.
Ko kuma cewa zamiyar harshe ce, kurin abu ne izo masa, tuntuɓan harshe ne da kuma sabo.
وأنه مقلع عن ذلك نادم عليه.
Ya kame gabarin haka kuma ya yi nadama ba zai kuma ba.
ولا يمتنع إثبات بعض أحكام الكفر على بعض الأشخاص.
To ai kaga ba zai yiwu a ce ya hannu a tabbatar da shashin hukunce-hukuncen kafirci a bisa shashin wasu mutanen ba. Akwai mutumin da musulmi ne ke ina da'irar musulunci, amma zai yi wani abin da kuma wannan abin hukunci ne da ake wa kafirai.
وإن لم تثبت له خصائص.
Ko da hasa'isu keɓance-keɓancen kafircin ba su tabbata a gare shi ba.
فقتل تارك الصلاة.
Kamar wanda ide na sallah, ya yi kalmar shahada, ya yi komai, amma kurin ana ganin sai na sallah sai ya ce ya daina ba zai koma ba. Ya daina sallah. Ka kashe shi za a yi.
وأما من علم أنه سبه معتقدا لاستهلاله.
Amma duk mutumin da aka sani cewa ya jefa bakan magana ga manzon Allah, kuma zuciyarsa ta yarje masa cewa yayi daidai.
فلا شك في كفره بذلك.
A wannan kafiri ne. Kafiri ne. Dama wancan maganar da ake irin wanda ya ce ya tuba, ya janye magana, ya daina, ya tuba ba zai kuma ba. To shine wannan wayannan maganganun suke a kansa. Amma wanda ijefa kalami mara kyau ga shugaba, kuma zuciyarsa take tabbatar da cewa abin da ya ɗin nan fa haka abin yake, a wannan kafiri ne mutlaka.
وكذلك إن سبه في نفسه كفر.
Haka nan idan ya jefa bakan magana a kansa to ya kafirta.
في نفسه.
A cikin kansa.
كتكذيبه أو تكفيره.
Kamar misali ya sarefantar da shugaba ko ya dangana kalmar kafirci a gare shi Da makamancin wannan.
ونحوه. فهذا مما لا إشكال فيه.
To wannan babu rikici ai a cikin lamarinsa.
ويقتل.
Kashe shi za a yi.
وإن تاب منه.
Ko ya ce ya tuba.
لأننا لا نقبل توبته.
Domin har abada ba mu karɓi tubansa ba.
ونقتله بعد التوبة حدا لقوله ومتقدم كفره.
Za mu kashe shi bayan ya ce ya tuba kisa na haddi, saboda faɗinsa da ya ce ya tuba da kuma magabacin kafircinsa.
وأمره بعد إلى الله المطلع على صحة بلائه.
To lamarinsa kuma bayan nan an kashe shi ɗin sai a fawwala shi zuwa ga Allah, wanda shi ne mafi sani mai tsinkaye a bisa ingancin ya daina ɗin ko bai daina ba, mai ya kame gabarin wannan ko bai kame ba. To ai kowannan na farkon da ya yi abin da dai yake a rubuce a gurin Allah shine Allah ya tsine masa, ba zai samu rahama Allah ba. Ba a taɓa annabi a samu rahama Allah.
العالم بسره.
Wanda yake masani da sirrinsa.
وكذلك من لم يظهر التوبة واعترف بما شهد به عليه.
Haka nan wanda ya ƙiya tuba, sannan kuma abin da aka ce ya faɗa ɗin yake ƙwarai ya faɗa haka.
وصمم عليه.
Ya ce kuma shi fa ba zai canja magana ba.
فهذا كافر بقوله.
To wannan kafiri ne da maganar da ya faɗa.
وباستهلاله حتى حرمة الله وحرمة نبيه صلى الله عليه وسلم.
Da kuma saboda ya halatta a ainihin wato keta alfarma Allah da keta alfarma shugaba sallallahu alaihi wasallam.
يقتل كافرا بلا خلاف.
Sai a kashe shi a matsayin kafiri ba tare da saɓani ba.
فعلى هذه التفصيلات خذ كلام العلماء.
To a nan wannan rabe-raben duk da muka kawo daki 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 daki, nan fasali ne fasali ya fi guda 20 abin da aka faɗa. In ya yi kaza to amma ya yi kaza to ga hukuncinsa, wanda ya ce kaza amma da ya ce kaza ɗin ga abin da ya ga hukuncinsa, wanda ya faɗi kaza halinsa an san iri kaza ne ga hukuncinsa. To nan alƙali iya ce to wannan duk rabe-raben da na kawo ma to akan wannan ne za ka ɗau zancen malamai.
ونزل مختلف عباراتهم في الاحتجاج عليها.
Kuma ka saukar da saɓanin fassarorinsu a cikin kafa hujja a kanta.
وأجر اختلافهم في الموارثة وغيرها على ترتيبها.
Kuma sannan ka gudanar da saɓanin nasu a cikin gado da wani gado a bisa jerin yadda aka faɗa ɗin nan.
تتضح لك مقاصدهم إن شاء الله تعالى.
To manufofinsu za su bayyana gare ka insha Allah.
فصل.
Wannan fasali kenan.
إذا قلنا بالاستتابة حيث تصير.
To idan muka ce zai yiwu a karɓi tuban mutum inda tuban zai inganta.
والاختلاف على الاختلاف في توبة المرتد.
To akwai saɓani bisa saɓanin da aka yi akan tuban wanda ya ridda.
إذ لا فرق بينهما.
Domin ba bambanci tsakaninsu.
وقد اختلف السلف في وجودها.
To Magabatan ƙwarai tun daga kan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam har zuwa masu bin su sun yi saɓani a cikin wajabcin karɓar tuban wanda ya ridda.
وصورتها.
Da surar yadda za a yi a ce an ce ka tuban, to ya za ka yi ka tuban, shine ai za a yi magana nan.
ومدتها.
Da kuma mudda, iya kwana nawa aka ba wa mutum ya tuba, in bai tuba a cikin wannan kwanukan ba a kashe shi.
فذهب جمهور أهل العلم.
To jamhurin ma'abota ilimi sai suka tafi akan cewa
إلى أن المرتد يستتاب.
duk wanda ya ridda ya fita daga addinin musulunci, to za a ce da shi ya tuba.
وحكى ابن القصار أنه إجماع من الصحابة.
Shi yasa wata kalma ta Maulan Shehu Ahmadu Tijjani ya ce a wannan zamani da muke rayuwa, zamanin safa yau shekara wajen 300, ya ce al'amudai da aka ɗora addinin musulunci a kansu, ginshiƙai da aka ɗora addinin musulunci a kai, Shehu Tijjani ya ce a yau kusan duk a ruguje suke. Yanzu wannan karatun, malam, ba dai gashi ana ta karantawa ba? Maganar ridda, sau nawa ake ridda? Wani ma ya san yayi riddan ba? Irin abubuwan da ake shukawa a yau, yau an riga an kafa daular yi wa Allah tawaye. Malam, ka duba kafafen sadar wannan, kaga abin da ake yi, kaga anya kuwa wannan abun ba sufuri ba safarar waɗansu aka ɗauko aka ce ku zo ku dinga irin wannan fitsara da rashin kunya da keta alfarma yadda ko ga dama ba. Yau irin abin da ake yi ya fi ƙarfin tunani. Malam, shekara ta 1984 nan shehi idan ya ɗauke mu, ni da su Halifa, muka tafi nan Ɗorayi kafin ITF ɗin nan, to nan kan titi suke ja'in kenan. To idan muka je a lokacin nan, idan suka zauna suna karatunsu, Shehu ya buɗe littafi yana karantawa. A lokacin fa idan muka fito bakin titin nan na Ɗorayin nan muka tsaya, ga ni, ga Halifa, ga Muktari, sai ɗaya sai ya ce daga cikinmu, motar da ta taho yanzu ta farko tawa ce. To shikenan, idan mota ɗaya ta taho, wataƙila har sai mun koma wajen su shehi suna karatunsu, wata bata ƙara wucewa ba. Sai ka ɗauka a duniya ma ba mutane a lokacin, shuru kake ji. Amma idan shehi suna karatu, ina gane wata kalma da yake faɗa, ya ce yanzu kaga abin da ake in ban da ƙurbu sa'ati, me zai sa ai haka? Yace ai bala'in da muke gani yanzu magabatanmu ba su gani ba. A lokacin fa da sai a awa 2 mota ba ta wuce ta titin Ɗorayi ba, wanda yanzu miliyoyin motoci ne suke wuce ta gurin. To yau kuma a ce yaya, wanda a wannan lokacin sai ka ji an ka ƙabalta da yanzu, sai ka ji kamar ma a da lokacin duniya bata san a inda take ba. To yau ka duba abin da ake yi a kafafen sadarwar nan. An riga an bayyanar da zaharar fasadu fil barri wal bahr. Fasadi ne gashi nan, ai ta faɗar abubuwa. 'Yan siyasa kowa izo ya faɗi abin da ransa yake so, ya keta alfarma wanda ya ga dama, izagi wanda ya ga dama, da niyyar cewa ai an ba da dama ka faɗi ra'ayinka. To ta wannan faɗar ra'ayin wani sai ya je ka ji yana ɗauko janabin shugaba yana kwatantawa da wani ɗan siyasa. To yanzu wanda ya faɗi wannan ba ya yarda ba, wanda a nan gaba kaɗan za a faɗa cewa alƙali idan ya kai mutum ka shiga hankalinka, kar a zo a yi ma wani abu garin ka ba wa kanka haƙuri ka ce eh to ai haka ne, annabin Allah ma manzo Allah ma an maka kaza, an kai aka kai ridda ka halaka. Irin a hawalin da shugaba yake ciki kai ka san su?
Ka ƙabalta kanka da shi wanda Allah bai yarda da haka ba. To yanzu mutum ma sai ya ridda ma bai sani. Dama manzo Allah ya faɗa ya ce idan ƙarshen duniya ya zo, masifu za su koma kaƙi ɗa'in lailil muslim, kamar yankin duhun dare, dare mai duhu, haka za a tsinci kai a ciki. Duhun ƙarfe 10 bai kai na 11 dare ba, duhun 11 dare bai kai na 12 ba. Ana matsawa duhu na ƙara yawa. Kaga yara 'yan ƙanana yanzu ana sako su, waɗansu fajirai lalatattu suna sa su suna kalmomin batsa. Ka rasa yadda wannan al'amari yake. Kowa yau sabon abu za ka dinga gani iri-iri. Wancan ya fito ya tsinewa wancan, izaki wancan, ila'anci wancan. Ka gani duk kuma shugaba ya ce kar ai haka. Zagi yau ya fi yawa a kafafen sadarwa. Manzo Allah ya ce kuma zagin musulmi fasikanci ne. To abubuwa ga sunan iri-iri mala. Kuma wai duk ƙarshen muradin abin da ake so, wanda duk yake yin wannan abun, ƙarshen inda natijarsa take, ya samu ɗan sisunan da zai sai abinci ya ci, ko ya yi abin da za a ɗan baki abin da zai sai tufafi ya sa a jikinsa. Iyaka kenan. Wani ma babu wannan ko ɗaya, tsantsan fujuri ne kawai ya istilayi akan zuciyarsa. To wannan lamari ba ƙaramin tashin hankali ba ne. Ya kamata maluma mu karanci, a karanci lokacin da ake ciki. Yana daga babban natijar da malamai za su samu masu kira zuwa ga addinin Allah, su tsaya su karanci ma hukuncin lokacin da ake ciki. Lokacin da ake ciki, wani irin karatu ya kamata a koya wa mutane? Menene muhimmin abin da ya fi kyau a ja hankalin mutane zuwa gare shi? Ina wata matsala ta fi ƙarfi? Shi sa addininmu na addinin musulunci yake da kyakkyawan tsari cewa ranar juma'a al'umman musulmi su haɗu, liman ya hau mumbari ya huɗu ba, ya gaya musu, a ɗauko topic wanda ake ciki na al'umma gaba ɗaya, a gaya wa mutane cewa ga abin da ake ciki. To amma yanzu wannan manhajiyar babu ita, ko ta gamin gafara babu. Kawai mutum zai hanga iga menene aikin da aka sa shi ya yi, wannan abin zai zo ya yi ko zai ba da natija cikin al'umma kyakkyawa ko ba zai bayar ba, shi ba ruwansa, ya zo dai ya faɗa. To magabatanmu ƙwarai, wato Allah ya saka musu da alheri, wallahi sun cancanta a yaba musu wajen yadda za ka ga sun yi karatu mai yawa, amma sun tsaya sun karanci al'ummar da suke rayuwa a cikinsu, sun ga inda ya kamata a kama ragamarsu a kai su zuwa ga Allah, to nan ake yi. Amma yanzu babu wannan, babu wannan. Sai a je a ɗauko wata mas'alar da sam ba inda Allah zai tambayi kowa akan wannan mas'alar, sai a zo a dira ta, sai a yi ta magana, a yi ta yi, a yi ta yi. Ka rasa wannan anya ba wata maƙarƙashiya ce da a ƙarƙashin ƙasa ba. Eh, yanzu dan Allah al'ummar da muke cikin wannan hali, menene mahallin maganar a ɗauko carbi halaccinsa ko rashin halaccinsa? Yanzu wannan ne abin da muke da damuwa da shi? Eh, wanda ka san ya fahimci ya riƙe wannan carbin, bakka da wani nassin da zaka iya sauke shi daga wannan hanyar. Kai da baka yi, shikenan, wannan ba magana ce da za a zo a ɗauko ta a dinga yin ta ba. Ba ruwanka da wannan. To sai fa a zo a dira ai ta yin magana akan abin da majmu'a ta al'umman manzan Allah ba wannan ne manufarsu ba, ba nan za a tafi ba.
A lokacin da ɗaruruwa da dubunnan gidajenmu musulmai masu imani suke kwana ba su da abincin da za su ci, kana ɗaurewa waɗanda suke riƙe da madafun iko, ka sun baza kwakwalwarka don ka je kai ta wannan zance kuma su ci gaba da zaluncin da suke yi. Ba za ka gaya musu ga al'umman manzan Allah suna kwana da yunwa ba. To yanzu duk wannan abubuwa ake yi, abubuwan da mutum zai je iridda, ana cikin zaman zama kurin sai a sako, ai wane ya ce takalmin shugaba ya fi kowa. To fa sai fa a kama sharhi, a kama sharhi, mai sokewa soke, wanda shi kuma ba sokewa zai ba, in ya zo shi kuma ikwaɓo wani abin da shi kuma ba shi ake so ya faɗa ba. Abubuwa ga sunan iri-iri a cikin garin neman ka yi difa'i, ka je ka taka layin da ba a ce ka taka ba. To wannan kaga lokacin fitina kenan. Eh, lokacin fitina kenan. Kuma manzo Allah ya la'anci wanda yake tasar da irin waɗannan abubuwan. Akwai abubuwan yanzu da su ne ya waje ba a mai da hankali zuwa gare su. Mabadi'u na addinin mu ma fa yau su muke, su ake buƙata yau musulmi mu zo mu kama. Yau ina amana take? In kai ɗan kasuwa ne, wa za ka ɗauko ka zo ku haɗu don ka taimaka masa ku haɗu ka rufa masa asiri? Wane ne gwanin da zai iya zuwa ya riƙe maka amana yau? To a al'ummar da ake cikin suke cikin wannan, an rasa ma mai riƙe amana ta haƙiƙa, ina kuma kake so ka kai shi? To haka haka in ka duba dukkanin fagagen abubuwa yau a jirkice ake tafiya da su. Al'ummar da yau gyaran sallah zai zama musu tashin hankali. Gyara sallah kurin kai masubuki ne, ka zo ka tarar liman yayi wasu abubuwan a cikin sallah, a zo a ce takamaimai yaya kalolin yadda za ka rama wannan sallar, sai ka ɗauki adadin al'umma da yawa ba su sanya za a yi ba. To a nan ne za kuma a je a gingimo wasu mas'aloli, mas'alolin da sam-sam ba su ake buƙata ma a yi magana ba, sai dai a yi ta kurin. Shi kuma wanda yake magana don a samu wani abu da za a kama, ya jawo wani abu da shi kuma ba shi ake so ya faɗa ba. To izan kaga wannan duka halaka ne. Eh wallahi ba kuma inda za a je wannan niza'in da Allah yake cewa wala tanaza'u fatafshalu wa tazhabu rihukum. To a cikin halin da ake ciki ke. To maganar ridda kwa dama yanzu wannan fasali naka alƙali, ai sai dai haƙuri kuma. Sai haƙuri. Yau a zagi jikokin annabi ba wani abu ba ne. A zagi jikokin manzon Allah, mutum da da'awar karatu ce to an ji ka ce kai mai son Ahlul ne, waye ce ka bi su? Wai malami ne zai faɗa haka? An ce ka bi shi ne? Ah, kai baka san annabi ya ce a bi su ba? Ka magana ka tayi karo da zancen annabi. Wace radda kake samu kake nema sama da wannan? A lokacin da da'awar karatu za a fito a ce muna son kaza, muna son kaza, muna son Yazidu ma. A karatu fa a zamaninmu, zamanin da biya cikakken shafi ɗaya mai kyau da yawan al'umma ba za su iya ba, amma ka ne musu bayanin kai aƙidarka kana son Yazidu, wanda ilai ya sa aka yanke kan jikan manzo Allah da da'awar karatu. To wani al'ummar da suke wannan ina za su je? Ba su je ko ina ba. To yanzu faɗan wannan me ake so a faɗa kenan? Eh? Wanda ya sa aka yayyanke kawunan jikokin manzon Allah. Aka rataya wa raƙumi. Yanzu ka fito ka ce kai kana son sa. Me kake so ka ce kenan?
To fa irin lokacin mu fa kenan, lokacin da wasu ma baƙaƙe suke so a biya musu alifin ba'u, a ɗauko daga nan a fara biya musu.